Taurarin yabo.
Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, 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 taurarin yabo. Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo, ku yi maraba lalai sabon shirin, domin ku ne aka yi wannan shirin. Waƙan yabo ne a cikin shirin, masu son aiki yau ga shirin ya ƙara so da ƙauna sabon shirin. Taurarin yabo ne sunan shirin, sai mu ƙara himma yau 'yan uwa. Taurarin yabo,
Taurarin yabo.
Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin.
Ina yi muku albushir da gabatar muku da Malam Muhammad Hafiz Abdallah a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Malam, muka mana maka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mune maka maraba a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo.
Ni ma ina farin ciki da isuwar ku.
Alhamdulillah. Sai dai za mu so mu ji shin wai wane ne Malam Muhammad Hafiz Abdallah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك ونعم وأكرم محمد على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Idan ka ce wane ne Muhammad Hafiz Abdallah, sai ce wani almajiri da ke gabanka a yanzu wanda zuciyarsa babu komai sai san manzon Allah, mai sabo, mai tuba, mai tabbata akan manufar soyayyar Annabi, mai ƙoƙarin kimsawa wasunsa wannan hanya ta soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni an haife ni a unguwar Kunar Diso cikin birnin Kano, karamar hukumar Gwale, a shekara ta 1981. So daga baya mahaifinmu ya dawo Sharaɗa, wato Kano Municipal kenan, tare da mu, tunda duk inda wasu garki tashi kaga garki zai bi ta. So duk muna yara tare da muka yi karatun addini da na zamani a nan unguwar Sharaɗa. So kuma har a halin yanzu ina da mata, na kuma da 'ya'ya. Sannan kuma abin da muke ciki ko makafi shine yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan harshen Hausa da kuma wato gwargwadon fahimtar da muka yi na janabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine na ga a dunkule.
Sai dai kana rubuta kasidu bila adadi, kuma a cikin kasidunka akwai ilmantarwa, akwai koyarwa, akwai tarbiyya. A cikin kasidunka ana koyon abubuwa da yawa. Kuma a cikin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, idan ba a sa ka na ba gaba gaba ba, to ba a kai ka a ƙarshe ba. To ya sai dai aka katsanci kanka a cikin waƙoƙi ne yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Aslan zan iya cewa soyayya ce. Yawa, idan kowane abu Allah ya baka baiwarsa, kakan yi ƙoƙarin ka burge masoyinka da shi. Idan dukiya ce Allah ya baka, ƙoƙarin ka ko kyau ne na fuska kake da shi, za ga dan za ka ga gun masoyinka ko masoyiyarka sai ka ƙara ƙaƙalo shi tukunna yadda zai zama. So duk baiwan da Allah ya ba, kana ƙoƙari ka ga cewa masoyinka shi ya fi jin daɗin tafiya da kowa. So alhamdulillah, na jima ina yaban Annabi. Ba ta akwai wani malami na, Dr. Hussaini Lawan Musa a BUK. So ya koyar da mutum muna matsi matsi a Islamiyya. Shi yake cewa wata rana wa zai yi ban kawo yaban Annabi sallallahu alaihi gobe. To da Allah ta'ala ya taimake mu, sai kuma na zo da kasida har ƙwaya biyu a gari, amma ta yarinta, dan mahaifiyar mu tana ta lokacin ba fi shekara 8 a duniya ba. So haka ne. So wannan abin ya ci gaba da gudana a har zuwa yanzu.
Soyayya na ta fusge mu, kuma Allah ya min baiwa ta rubuce-rubuce, musamman kasida ko waƙa. So na kan yi abu na to in Allah ya baka wata baiwa sai ya ga cewa masoyinka zaka fiwa. To yasa na fiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan waƙa ta fiye da komai.
Gaskiya dai, a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ce ta farkonka a fara rubutawa?
Farkon fara rubuta ai na gaya mata na shekara 8.
Sosai.
So na ga abin ma da ake cewa kawai manzan Allah, manzan Allah, manzo. So shine abin nan. Amma idan kai maganan kamar waƙan da aka fara sani ka da ita mutane adadi mai yawa sai ka sani wacce ma an san ka da ita, amma ta iya daga gidanku sai islamiyya aka san ka ko in ka wuce ƙofar gida ba za ka ji ba. Amma wacce ta shahara mutane suka fara sani shine kamar Ya Bazan Yi Kuka Ba, wadda aka yi kaga sai shekara ta 2010 ma, 2010, sannan aka fara abin nan, wanda kuma zan iya cewa Allah shine asalin komai, kai ma kana daga cikin sanadin abubuwa da ni da ina waƙa kawai ina yi da in dinga jin ka ko in sa a mota in ci gaba da ji. Sawa kuka ce lalle sai a fito da shi jama'a su ji, in za mu iya ba wa mutum 10 kyauta to kasuwa ta iya ba mutum 1000. So kuma haka ne ya faru. So wannan abin shine ainihin fallasan lamarin da sauransu.
Kwarai da gaske. To sai dai kamar a cikin wannan waƙa wani baiti ne ka fi jinsa a cikin ranka?
Idan na fahimce ka, ɗarsuwa yana nufin tasiri, wato abin da zaka dinga jin motsin sa kowane lokaci a cikin zuciyarka. In haka ne, bai wuce wani baiti da nake cewa na so a ce akwai wata ƙofa mai saduwa ta 'yantani, in je gurin ma'aikin Allah girman sa ya katange ni, sai dai zubar hawaye kullum ga babu mai kusanta ni, kowa ta kansa zai yi rijale sun lullube ma'aikina. Wanda ya biyo asali ne ya duba yawan mutanen da kowa burinsa manzan Allah ya masa, burinsa annabi ya bashi, burinsa annabi ya amince masa, burinsa annabi ya da shi, burinsa annabi ya gan shi, burinsa annabi ya kula shi. Saboda ba ruwan Allah da kowa fa, alaƙar kowane bawa mai girma da Allah shine sayyidina Rasulullah. Dan shi kaɗai ne ya san da akwai Allah ya gaya wa halitta, shi kaɗai sanya Allah yake ya gaya halitta, ya gaya maka abin bauta ne, ya gaya maka mahalicci ne, ya gaya maka abin nufin da buƙata ne, ya gaya ma shi ke da ikon biyan buƙata, ya gaya ma Allah ke rayawa ko ya kashe, ya gaya maka Allah ke ɗagawa ko ya sauke, ya gaya maka Allah ke ɗorawa ya girmama kenan ko ya wulaƙanta. Manzo Allah ya gaya maka Qur'ani da can Allah ne, ya gaya ma sallah, azumi, zakka, duk hanyar da zaka baka sadar Allah lafiya baka ji gun kowa ba sai sayyidina Rasulullah. Da haka shi Allah alaƙarsa da kowa manzon Allah. Sa kowane abin halitta zaga abun annabi yake koya, abun annabi yake gani, abun annabi yake buƙatar ya samu shiga. Sai na duba na ga nan ga annabawa 124,000 dukansu harin su manzan Allah, tunda shi aka riƙe alƙawarin su. Ga manzanni 313, ka to sahabbai kusan 240,000, ka to kan tabi'ai wanda har a yanzu ba a san lissafin alƙalaman yawansu ba, ga tuwo waliyan Allah tun daga wannan lokacin zuwa yanzu mutum biliyan nawa suke rayuwa. Ga malamai, ga askiya, nan gefe ga tuntunin da mala'iku, dukkan su harin su manzan Allah. Ga aljinu, na an baku da ɗaya ba sai ga gallabe ku, amma kuma musulmi su gaba ɗaya harin su sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga to ina za ka samu ƙofar shiga? Wannan abu ke taya min da hankali. Da dinga wai ta ina zan shiga annabi kula ni, ta ina zan shiga, duk da shi ba halitta ba ne irin mu, amma yaya zan yi annabi ya san abin da nake har ya karɓa, ya zan hayya kula, ya zan hayya yawa. Wannan shine kula fici na. To sai ne wannan baitin kenan.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka ji Malam Muhammad Hafiz Abdallah ya yi bayanin waƙar da ta fara sa yi shu'ura, waƙar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba. Kafin shi mu ta ɗora.
Na so ce akwai wata ƙofa mai saduwa ta 'yantani, in je gurin ma'aikin Allah girman ya katange ni, sai dai zubar hawaye kullum ga babu mai kusanta ni, kowa ta kansa zai rijalai sun lulluɓe ma'aikina. Yaya ba zan yi kuka ba, in ban ga mai gidana ba, sado da annabin rahama ne jawharin bukatuna.
Masu kallon mu, ko da ban ce komai ba, kun gamsu da waƙar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba, domin waƙa ce da ta shu'ura a cikin kewayen duniya baki ɗaya ma ba a Najeriya. Na san a cikin kasidinka ba su da adadi.
Amma mai kallo zai so ya ji kaɗan ko iya adadin ƙasidun da Malam Muhammad Hafiz Abdallah ya rubuta.
Kai, wannan tambaya ce mai sauƙi kuma tambaya ce amsa ta ce mai wahala.
Ƙwarai da gaske.
In ka ce min ƙasidun na rubuta, wallahi sai dai ka ɗaure dan ba sani ba. Ka gane ko da safe nan na yi ƙasida, to ban san adadin ƙasidun ba gaskiya, ina dai ta yi. Eh, amma dai na san an ɗan yi da ɗan ko sun kai 10 ko 20 dai haka dai. So ana dai gwada insha Allah.
To ai sai dai ko ga yanda ni kaina na san wasu, na san sun fi 20, sun fi 30. To mai kallo kuma na san shi ma zai so wataƙila ya sai dai ɗan gutsara masa dai adadin ƙasidun ko da ba duba. Kamar tunda na san.
To sai dai in iya gaya maka waɗanda aka sa wa kiɗa.
Yawwa.
Wanda aka sa kiɗa ƙwaya 117 ne.
117.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Wanda amma waɗanda kuma ba a sa kiɗan ba sun fi yawa, ban san adadinsu ba.
Yawwa. To sai dai kamar wace waƙa ce tafi baka sauƙi wurin rubuta ta a cikin ƙasidunka a wa'inda ka fitar da su?
Wani ga wadda tafi min sauƙi kamar kamfata. Ja kamfata ake ɓuɓɓuga take rijiyar gaban san kamar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba.
Ake bubbuga take rijiyar gaban san kamar ta ba, arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi.
So da na fara rubuta ta ƙarfe 6:30 na safe kuma na gama 7 saura minti 1. Waƙar baiti 30 ce, kaga akwai baitin ma da bai kai minti 1 ba.
Bai kai ba.
So ban taɓa ganin irin wannan a tarihi a rayuwana ba. So in ga na fara ƙasida far kawai ina ta yi kan gama inda ka san dama na gama ƙasida a bacci ta shi kawai na rubuta ta. So haka Allah ya bai 30 ce amma an yi ta a minti 29.
Ƙwarai da gaske.
To har yanzu ina mamaki Allah ne kawai. So ɗan adam zai iya gane cewa ba shi ke ba. Eh, irin wannan tana faruwa ƙwarai da gaske.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Masu kallo, ko da ban ce komai ba, kuna gamsuwa da jawabin da Malam Muhammad Hafiz Abdallah yake muku, domin baiwa ita kowa da wanda Allah yake bashi. Kun ga ga wani ɓangare ya rubuta waƙan ma a cikin minti 28 zuwa da tara. A ɓangare na biyu kuma baya samun matsala wurin rubuta ƙasidarsa, domin me? Abin da ka sa a zuciyarka ya zama soyayya a gare ka shine abin da ke rinjaye zuciyarka a kowane lokaci. Sai dai to a wannan lokacin sha'irai suna da yawa ta kowane fanni, daga maza zuwa mata. Kowanne kuma zaka ji da irin salon rubuta ƙasidunsa da kuma yabo da yake shugaba. To akan ɗan samu kurakurai ga wasu sha'irai, rashin tsaftace harshe ko gaya wa shugaba wasu kalamai. To sai dai wani irin shawara za a ba wa sha'iranmu don tsaftace waƙoƙinsu na yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam?
So da yawa akwai mutanen da za ga waƙan ake yi ba soyayyar ba. Wato kamata ya soyayyar ta fusge ka, ka ji kana waƙar ba waƙa ta fusge ka yi soyayya ba. Wannan abun shine na yi waƙar ƙasida cewa ba waƙar ba ƴan uwa soyayyar dai annabi ne kaɗai madubin dubawa. Ya zamanto cewa mu shafe zuciyoyinmu kawai mu nufi manzon Allah.
Sallallahu
Mu masu yaba annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka tunanin a ziga ka wane ka iya ko kuma in na yi faɗi kaza za a bani kuɗi, to kullum rubutun ka zai koma. Me jama'a suke so ba abin da manzon Allah yake so ba. Mai zan faɗa ai mun tafi, mai zan faɗa ai ihu, mai zan faɗa ai ta liƙa mun kuɗi na majalisi. So wannan da ka fara irin wannan tunanin shikenan ka rabu da manzon Allah. Sai ka koma kai ta hauma hauma. Mafi yawancin abin da yake janyo kuskuren kenan a karmakallah. Wallahi tallahi gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce. So kuma in ka biyo ka same ta, in na biyo na same ta, amma duk wanda ya biyo kanta za musu. Ka fahimce ni? So idan an kauce mata kuma to halaka aka tafi.
An tafi halaka.
In dai annabi ka nufa duka za ka ga cewa abu ɗaya za a maimaita kuma abu ɗaya za ki nufa.
Sosai.
To shi ne abin da yake akwai.
Taurarin yabo. Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin.
Gaskiya ne. A masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo, mun kwashe lokuta ko mintuna muna ta tattaunawa da Malam Muhammad Hafiz Abdallah. Na san ga wanda ya riski wannan shiri a wannan lokaci zai so ya ji da wa ake wannan hira. Muna hira da Malam Muhammad Hafiz Abdallah, wanda ya ba mu labarin rayuwarsa da yadda yake gudanar da dukkan al'amuransa da suka shafi shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi da aiki ko zance ko tafiya ko cin abincinsa face a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a wannan shiri na Taurarin Yabo muna maka godiya da irin lokacinka da ka ba mu Har ka tsaya ka saurare mu kuma aka gabatar da wannan shiri na Taurarin Yabo. Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara maka liɗifi a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Taurarin Yabo, sai kuma a nan gaba kaɗan don jin mu da kuma wani sha'irin shi ma da irin baiwar da Allah ya huwace masa. Ni Jamilu Muhammad Adam da nake gabatar da wannan shiri nake muku sallama irin sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo. Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo. Ku yi maraba lalai sabon shirin domin ku ne aka yi wannan shirin taurarin yabo. Waƙan yabo ne a cikin shirin masu son aiki yau ga shirin ya ƙara so da ƙauna sabon shirin taurarin yabo ne sunan shirin, sai mu ƙara himma yau 'yan uwa.
Masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo, mun yi katari da kuma tattaunawa da Malam Sharif Rabiu Usman Baba, wanda kuka san shi akan waƙoƙi na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma ba mu shawara a dangane da yadda mawaƙan yabon Annabi za su gabatar da waƙoƙinsu da tsaftace harshe. Ga abin da yake cewa.
To alhamdulillah, abin da nake jan hankalin mawaƙan Annabi a wannan lokaci shine ikhlas, cewa duk abin da za su yi su yi dan Allah. Gaban manzon Allah a yi shi dan girman Allah da ƙoƙarin nuna martabar manzon Allah. Don kuma saboda wasu zukatan nasu ba Allah da Annabi suka fuskanta. Na biyu, muna jan hankalin sha'irai akan neman ilimi, domin ba a yin waƙar yaban Annabi Muhammad da jahilci.
Alhamdulillah, bai fa tsaya a nan ba, ya ƙara ba wa mawaƙan yabon Annabi shawara ta yadda za su haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Ya kamata sha'irai mu haɗa kan baki ɗaya, mu zama da murya guda ɗaya, saboda wanda muke yabo Annabi ne wanda yake shugaban halitta guda ɗaya. Dukkan halitta tana ƙarƙashinsa, mu yi koyi da halinsa, kuma mu muke faɗa irin koyi da halin manzon Allah, muke faɗa irin ɗabi'u da halaye na sahabban manzon Allah. Ya kamata mu koyi da manzon Allah, mu koyi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkaci.
Taurarin yabo. Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin.
A wannan karan ma akwai yadda muka saba a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo, mun ƙara garzayowa kuma mun yi muku wani babban kamu inda Allah ya haɗa mu da wani bawan Allah wanda ba zan fara bayyana muku sunansa ba a yanzu. Na san mai kallo kai kanka ka ƙagu ka ga wane ne wannan babban baƙo namu a wannan karo kuma muke ɗauke da shi a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Mai kallo, dama shirin naku ne na masoya shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan fili namu ina muku albishir da gabatar muku da sai dai muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai dai bisa al'ada wannan shiri, dukkan sha'iri ko sha'ira da muka ziyarta muna fara jin mu ji cewar ma wane ne Malam Abdullahi Shehu Gano.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. A farko sunana Abdullahi Shehu Gano. An haife ni a garin Gano 1981. Na yi primary a garin Gano, na yi junior a garin Gano, na yi secondary a Gaya. Kuma na dawo na yi diploma ta kwamfuta. Alhamdulillah. Na yi karatu na Islamiyya tun lokacin, tun daga Gano har zuwa cikin garin nan, kuma har yanzu ana nan ana ɗan fama insha Allah.
Sai dai a ya aka yi ka tsinci kanka a cikin mai gabatar da kasidu na shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, a yadda aka yi na tsinci kaina Kusan tun muna yara da yake mu ɗariƙar mu dai ɗariƙa ce ta Ƙadiriya. To ana hallara kuma akwai ƙungiyoyi wanda suke a jikinta haka. To akwai ƙungiyoyi a Gano kamar guda biyu. Akwai Muddahu wadda Huddamu ta Sagagi, ko in ce ta gidan Kabara, ita ce ta buɗe Muddahu. To akwai Muddahu wanda iyayenmu ne a ciki, dan har babanmu ma yana ɗaya daga cikin 'yan Muddahu. To suna yi suna yi, muna zuwa haka muna sha'awa. To sai kuma aka buɗe Anwaru, ita kuma kamar ta matasa haka da yara haka. To ita kuma wayannan manyan sha'iran namu masu albarka kusan su suka buɗe ta, kamar Malam Rufai Ayagi, su Malam Rabi'u Usman Baba, su Malam Bashir Dan Musa, su Malam Bashir Dan Damu, dan su ne ma suke zuwa ake maulidinta. To da na tashi sai na ce da mahaifina ina so in shiga Anwaru. Sai ya ce to, ya je ya sami shugabanninsu ya ce to ga ɗana a Anwaru. Shi ne na shiga Anwaru. Tun lokacin ana rubuta min ƙasida ina yi. Dan lokacin da muka fara muryata bata buɗe ba gaskiya. Kusan ni ne ƙanƙani a cikin ƙungiyar. Kuma wani lokacin in za a yi majalisi in an cika da yawa, in an cika da yawa sai dai a samu wani ɗan banci haka ko duro a ɗora ni a kai saboda Ƙanƙanta.
Sannan ƙanƙanta.
To shine, to tun daga wannan lokaci dai ake ta fama, ana ɗanyi, ana ɗanyi har Allah ya kawo wannan lokacin haka.
Sosai. A masu kallo, kuna ɗan jin bayani daga bakin Malam Abdullahi Shehu Gano mai waƙar Saba'a. Kuma ko da ban ce komai ba, mai kallo da kuma wanda ya riske mu a wannan lokaci, kuna tare da shirin Taurarin Yabo. A Saidi, na san kamar yadda ka ɗan faɗi yadda ka fara kasida, to sun Saidi, ko za ka iya tuna kasidar ka ta farko wadda aka ce kai ka fara rubuta?
To eh, akwai kasida ta ta farko, ina ganin ko zan iya amshin.
Gaskiya ne.
Wata wadda nake cewa akwai wata waƙa da wasu ina ganin ko 'yan Islamiyya ne suka yi ta a wancan lokacin. To ni kuma sai na ɗauke ta, don tun wannan lokacin na fara juya waƙoƙi.
Gaskiya ne.
To sai na ɗauke ta na juya. Su dai na manta abin da suke cewa, amma ni abin da nake cewa, sanka nake ɗan Amina Muhammad hasken zuciyata. To tun daga sannan kuma duk waƙar da na ji ina jin daɗinta ko ta menene, in dai na ji ina jin daɗinta sai in dinga rayawa ina ma dai Annabi aka yi wannan waƙa. To abin da ya jawo ni kenan nake ta jujjuya waƙoƙi tun kan na fim, Hausa fim, har na dawo na Larabawa, har kuma bakin na ma i juye, ko da ba ta juya ba ce ko kari na ne, to za ka ji shi ya yi shige da na Larabawa haka. To shi ne dai inda muka.
To na san a ƙasidu an yi da yawa. Sun Saidi, ko za ka iya ɗan tuna cewar zuwa daga wancan lokacin kawo yanzu ka yi ƙasidu kamar guda nawa?
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
To gaskiya ba zan iya tuna, ba zan iya ƙayyaje irin ƙasidun da aka yi ba. Sai dai akwai dai ɗan dai wanda ba a rasa ba, za su kai kamar 70 da wani abu a yanzu haka.
Gaskiya.
Wanda kowanne an buga su. Dan akwai wani littafi, kaga wannan littafin? Ina jin ƙasidu ne a cikinsa. Sun kai guda 100 A cikinsa.
a cikin wannan. Ƙwarai da gaske.
Kuma babu ko ɗaya wacce nake yi yanzu.
A ciki.
Duk babu. Duk tsofaffi ne na da.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi.
Gaskiya, gaskiya.
Babu ko ɗaya wacce nake, sai dai kawai na ɗan bushi iska ɗan duba dai ɗan ji daɗi a rai.
Ƙwarai da gaske. Masu kallo, kuna fa jin yadda tattaunawar mu take kasancewa da Saidi Malam Abdullahi Shehu Gano. A Saidi, to wace waƙa ce wadda aka fi sanin ka ko in ce tafi shu'ura a ƙasidunka, to kuma wadda mai kallo na san da ka jinta ya san cewa tabbas yana tare da Malam Abdullahi?
To alhamdulillah, Gaskiya ne. Waƙar Saba'a alhamdulillah ita ce wadda aka fi sani na da ita.
Sosai.
Kuma har yanzu da ike Allah ya yi wata baiwa, ka san shi Allah bayan da baya abin nan.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Sai masu sauraro za su dinga jin irin muryata a kaset ta yi kama da ta marigayi Fadar Bege yau.
Sosai. Sosai. Fadar Bege, ƙwarai da gaske. Kamar yadda kake faɗa, wasu sai sukan ɗauka ma ko marigayi Fadar Bege ne. To alhamdulillah, kuma gashi mun riske ka yau da bakinka mun ji cewar kai kai waƙar Saba'a. To sai dai lokacin da za ka yi waƙar Saba'a, ka ɗan samu wani wahala ne wurin rubuta ta ko wurin rera ta a studio kawo fitowar ta?
To abin dai da na fuskanta shine ka san abu ne na bincike-bincike.
Sosai. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To wannan waƙar gaskiya na kai wata 4 ko 5 ma ina rubuta ta.
Alhamdulillah. Gaskiya.
In ka ɗan lalubo ka lalubo sai ka zo ka sa.
Sai ka ƙwarai.
Eh, kuma saboda tana da ɗango.
Ƙwarai da gaske.
Saba'a minti 20 ce da wani ɗan abu.
Sosai, sosai.
To amma kuma baitinta gaba ɗayanta ina jin baiti 14 ne.
A cikinta, ƙwarai da gaske.
Eh, ɗangonta ne yake da tsayi.
Tsayi, ƙwarai.
Duk baiti ɗaya akwai ɗango 11 a jiki.
Ƙwarai.
Shi ne isa ta yi tsayi.
Ƙwarai da gaske.
To na kai wata 4 ina rubuta ta.
Gaske. Na san mai kallo zai so ya ji ɗan kaɗan daga cikin waƙar Saba'a daga bakinka don ya ƙara tabbatarwa da tabbas muna tare da Malam Abdullahi Shehu Gano.
Ya Rabbi ya Karim ya wasi alkarami Hannanu mannanu ya Rabbi salli ala nabi ya sahibul bishra. Ya mai sama ya wanda ya yi saba'a, ya sarkin alfarma kai ne ka ƙagi sa'a. Kai ne kai sama ka yo su su saba'a, kai ne kai ƙasa ka yo su su saba'a, kai kai yo dare ka yo su su saba'a, kai ne kai falakai ka yo su su saba'a, kai kai yo taurari su ma fa su saba'a, wal marwa wa safa ka yo su su saba'a, ka ce mi dawafi shi ma fa sau saba'a, kai kai ya Muhammad ya shugaban saba'a, Nurul Huda ya sahibul bishara.
Masu kallon mu, barka da dawowa ɗan hutu da muka tafi, kuma mun ɗan shakata da waƙar Saba'a ta Malam Abdullahi Shehu Gano. A sai dai daga wannan lokacin da aka gabatar da waƙar Saba'a kawo wannan lokaci, wani irin nasarori ake samu ga al'umma masu yabo ko kuma ɗan kawo gyararraki a cikin lamarin?
To alhamdulillah. Tun lokacin da na yi saba'a dai har kawo yanzu ba zan iya ƙayyace irin wayar da na samu ba.
Gaskiya.
An yi min waya wani lokacin har sai na zama abin tausayi saboda ɗaga waya.
Sosai, ɗaga waya, ƙwarai da gaske.
Amma masu wayar gabaki ɗayansu a kashi 99 a cikin 100 fatan alkhairi suke da addu'a.
Sosai. Sosai, sosai.
Kuma wannan ya tabbatar min da alhamdulillah na tabbatar ina da masoya a duniya.
Sosai ba kaɗan.
Sannan kuma babban nasarar da na samu kan wannan waƙa shine na je na ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bawan Allah ya biya mana mun kai mu 70 masu mawaƙan Annabi Muhammad.
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Alhaji Kabiru Kwangila ya biya mana muka je muka ziyarci manzon Allah.
Ya sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Don wannan nasarar ina ganin ni dai ban taɓa haɗuwa da nasara kamar ta ba.
A nan muka ƙarshen wannan tattaunawa tamu, sai kuma a karo na gaba ɗauke da wani sha'irin ko sha'irar a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Ni da na shirya na gabatar, Jamilu Adam, nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Taurarin yabo, taurarin yabo, Ga dai wannan shirin wuraren yabo, ku yi maraba lale sabon shirin wurare, domin ku ne aka yi wannan shirin wuraren waƙan yabo ne a cikin shirin wurare, masu son aiki yau ga shirin wurare, ya ƙara so da ƙauna sabon shirin wurare, taurarin yabo ne sunan shirin. Sai mu ƙara himma yau ‘yan uwa. Yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo. Masu kallaga dai wannan shirin wuraren yabo, ku yi maraba lale sabon shirin wurare, domin ku ne aka yi wannan shirin wuraren waƙan yabo ne a cikin shirin wurare, masu son aiki yau ga shirin wurare, ya ƙara so da ƙauna sabon shirin wurare, taurarin yabo ne sunan shirin. Sai mu ƙara himma yau ‘yan uwa.
Kuna tare da shirin Taurarin a Malam Muntari Magashi. Kowane irin nasara ka samu a dangane da gabatar da waƙoƙinka na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To nasara ta farko dai, kun san ita waƙa dama saƙo ce, kuma mukan abubuwan da muke buƙatar jama'a mu sanar da su shine koyar da su soyayyar Ma'aiki salama da kuma koyar da su soyayyar waɗanda suke tare da shi. Na san kamar yadda aka fi sani, an fi sani da waƙa ta Khulafa wa Rashidun, duk da dai akwai waƙoƙi da yawa na yabon Manzo Allah sallama da na sharifai da na sharifi alfahari na ƴaƴansa kenan. To nasarorin da muke samu shine abin da muke tura wa jama'a na saƙon yana da su, domin kamar martabar sahabbai, yanzu yaro ƙarami ma ka tambaye shi, ina ganin dai mai sauraron wannan waƙa ne zai iya maka bayani akan ya martabar sahabbai suke, kuma an san ko su waye su ne, wanda dama dai akwai shehunai na da magabata na manya-manya da suka gabata. To kowane da zamanin sa yake tafiya, musamman kamar ni da kake tambayar a kai, ni a zamani na wannan shine lokacin da nake gudanar da al'amari. To a yanayin yadda na fahimci saƙon da na tura, to ina ga jama'a sun an yi nasara da samun abin da ake so, domin taɓa sahabi yanzu da kaya an san matsayin da za a ajiye ka kawai. Haka nan kuma soyayyar mu na salama, ƙananan yara mata suke su rera. Saboda kaga wannan alama ce ta nasara. Kuma a kankin kanmu ma in muka duba za mu ga cewa irin nasarorin da muka samu a kankin kanmu na daɗa zatonmu da kusanci da Allah ko kusanci da manzo Allah. Misali, dalilin harkar nan ta manzo Allah sallama na sami na ziyarci kabarin Ma'aiki sallallahu har karo biyu. Da dai ban sauke farali ba, amma dai na je na yi ziyara, na yi umara. Kaga wannan ita ma nasara ce a kankin kaina in naka. Kuma kamar da na baku misali cewa dangane da jama'a kuma al'umma sun mayyaze da abin da ake zantar musu a cikin kasidun da ke gani.
Malam Muntari Magashi, wace shawara za ka ba mawaƙanmu na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsabtace harshensu da kalaman da ya kamata su ga shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Abin da zan faɗa dai, abin da na saba faɗa ne a irin wannan hanya ta media, cewa shi Ma'aikin salama babu irinsa a gurin Ubangiji. Allah ya girmama shi kuma yana ganin girmansa, kuma ya sa dukkanin waɗanda riƙe su ba su girma su girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mutumin da yake ƙoƙarin ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bi ta hanyar magabata ta malamanmu, ya ji menene abin da ya dace ya gaya wa annabi. Wannan shi jawo za ka riƙa ji a cikin waƙoƙi ana faɗa abubuwan da ba su cancanta ba, kuma za ka ji wata magana da aka faɗa sai a ji kai mutum ya ɗan ji ba daɗi a ransa. Kai kanka gashi dai ka san yaban ne, amma kalmar ta yi wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ƙanƙanta a danganta ta da shi. To dai ala ayi halin, shawara ta ga dukkanin masu ƙoƙarin su yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wanda suke ciki da ma suna yi, to su dinga ƙoƙarin suna, idan ba su san abin da su faɗa ba, su bibiyi waƙoƙin magabata wanda aka yi da Hausa ko wanda aka yi da Larabci. Idan ka bibiye su, za ka ji wani irin magana suke faɗa ga manzon sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauka kai ma ka yi. Amma akwai haɗari babba cikin kama kowace irin kalma ga yawan manzon sallallahu alaihi wasallam, domin za ta iya kai ga haɗari garin neman gida kuma ka rasa ido. Dan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam taɓa shi, Allah ba zai ƙyale ba.
Ko ta wace sifa ko mai ƙanƙanta irin taɓawar da kai masa, in dai ta zama taɓawar, ko gaskiya Allah bai ƙyale wannan abu. Kaga kai da kake neman lada kuma sai ka faɗa cikin halaka. To da shawara ta nan ne a gida.
Tambayar mu kusan ta biyun ƙarshe. Ka taɓa yin bidiyo album ne? Idan kuma baka yi ba, kana da buƙatar yi ne ko kuma ga wanda za su iya ɗaukar nauyi?
Allah barka mai tambaya, in ka kalli duk mutumin da aka ce za a yi masa agaji akan abin da ke kan yi, ai ba zai ce a'a. Ka gani, ai murna zai yi farin ciki. Dole na muna da buƙatar agaji mana akan irin wannan. Kamfanin nuka ma suke buƙatar agazawar gwamnati, balantana irin ko ta ko mutum ne zai yi ko a'a a gwamnatance ko ta wace fuska ma dai muna da buƙatar taimako ne da zai ƙara mana ƙarfin gwiwa ta wannan fuska. Lallai gaskiya muna da.
To za ka rera wa masu kallo ɗaya daga cikin waƙoƙinka don su tabbata cewar suna tare da Malam Muntari Magashi.
Wallahi duk mai bin ba wannan maƙiyin annabi ne, kun ga iyayyar annabi ko ba mu tantama kin mai duka ne. Mai kin mai duka ko in ka ce masa kafiri suna nasa ne. Suna nasa ne shi ga wanda ilahu ya sa shi gaban ka kuma yi gudun ka ka iya tsere masa.
Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo. Taurarin yabo.